Alaikum 'yan uwa. Akwai wani basic information da ya kamata mutane su sani, musamman waɗanda ke aiki da wayan Android phones. Saboda mafi yawancin mu mukan rufe wayan mu, mukan sa password a wayan mu. So wani lokaci za mu iya shiga wani hali, Allah ya tsare, ko accident ko wani abu ya faru da kai wanda baka cikin hankalinka. Mutanen arziki su zo su kawo maka ɗauki da zimmar a taimake ka, a ɗauki wayanka da ƙudurin a kira wasu daga cikin 'yan uwanka ko danginka ko abokanai, amma sai a samu wayanka a rufe da password, ba za a iya samun namban kowa a kowane ɗaya daga cikin 'yan uwanka bare a kira. Ko kuma wayanka zai iya faɗuwa, cikin ikon Allah a samu wani mutum mai arziki ne wanda ke zai iya neman ka ya dawo maka da wayan, amma saboda wayan na rufe shi ma ba zai iya shiga cikin wayan ya gano ake da wayan ba. Wani lokaci kuma mu idan wayan mu ya faɗi, ba mukan ɗauki dogon lokaci ba, za ka yi welcome back na SIM card ɗinka don ka samu ka ci gaba da amfani da layin ka. So kuma da zaran ka yi welcome back SIM card ɗinka, ka ga wayan ka zai wahalan, kai ba za ka iya kiran wayan ba, kuma shi wanda ya tsinci wayan ba zai iya sanin mai wayan ba. So wannan wani hanya ne da yawanci Android phones suka yi, wanda ko da wayan ka na rufe da password, za a iya ganin wani basic information game da kai. Wato kamar za ka iya saving contact ɗin wasu daga cikin danginka ko iyalanka, sannan kuma za ka ɗan iya sa wani brief medical information game da kai, so that wanda ko da wayan na rufe da an ɗauka, in wani abu ne ya same ka, za a iya directly a gani cewa ga lambobin waɗannan mutanen da ka saka, za a iya contacting ɗinsu ba tare da wani wahala ba. In ma wani abu ne na emergency, za a iya ganin wannan brief medical information naka, kamar blood type ɗinka, kamar in kana da wani allergy ko kana da wani medical issues da za a iya gani. Su ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna mutane, amma wannan kamar yadda na ce masu Android phones ne su za su yi amfana da wannan, kuma abu ne mai sauƙi, ba wani mai wahala ba. Yadda za ka yi setting abin shi ne za ka shiga cikin contact ɗinka, kamar ni ga contact ɗina nan. Idan na shiga, kun gani, idan ka shiga contact daga sama ga wani groups nan, ka gani, sai ka taɓa wannan groups ɗin. Idan ka yi clicking groups ɗin nan, daga nan sama za ku ga ga wani ICE emergency contact, za ku ga zero saboda ban sa numban kowa ba. Idan na taɓa shi, ga nan, so ya sa no emergency contact. So abinda za ka yi, sai ka yi adding. Ya za ka yi adding? Daga nan sama shi ma za ka ga edit, ga nan, sai ka yi clicking edit ɗin nan. Yanzu ka ga ya baka room na ka yi adding member, sai ka yi clicking add member. Da lokacin da ka yi select add member, zai mai da kai cikin contact ɗinka. Abinda za ka yi, sai ka duba duk lambobin da kake so ka yi adding. Kamar wannan Abba, idan zai adding ɗin sai yi clicking gefe. Kamar idan ina son in ƙara wani kuma, zan iya zuwa kamar na Abdullahi Bala, shi ma zan iya zuwa in adding ɗin. Za ka yi adding har bakin mutane za su kai 10. Idan ka gama, ga done daga nan sama, sai ka yi clicking done, ka ƙare, sun shigo. Daga nan ma idan watakila ka adding wani baka, sai ka ga kamar mistake ne, za ka iya koma ba inda minus ɗin nan yake, za ka iya clicking, sai ka cire shi, ka sake koma add member, ka sake ɗauko wani daga ciki. Idan ka ƙare, ka koma done ɗinka, sai ka dawo nan. To idan ka dawo nan, za ka yi saving, ga nan sama, sai ka danna saved. Ga nan lambobin ka, kamar ni lambobi guda biyu da na sa, ga su nan sun shigo. So abinda next time abinda za ka yi, kamar wancan, in za ka sa wani ɗan brief medical information naka, ga an sa emergency medical information, sai ka taɓa shi, ya buɗe. Kun ga medical conditions, wataƙila idan kana da wani rashin lafiya da kake son kai specifying, za ka iya rubuta. Kamar ni alal misali, lafiya na kalau, ana da wani abin na issue, zan iya sa healthy. Allergy ma, idan kana da wani allergies da ya kamata watakila a sani kamin a baka, shi ma za ka iya rubuta current medical conditions. A lokacin ma in kana tare da wata cuta, Allah ya tsare, shi ma za ka iya saka. A blood type ma za ka iya zuwa ka sa mai blood type ɗinka and others. Daga nan abin da za ka yi kawai, sai ka yi saving daga sama, shi kenan ya shiga, sai ka fita, ka gama da wannan kenan. Yanzu abin da ya rage shine in nuna maku ya kuma za a iya, in wayan na rufe, ya za a iya ganin wannan information ɗin. Shi ma abu ne mai sauƙi. Yanzu bari na rufe wayan.
Masha Allah, kamar yadda kuke gani, gashi wayan ya rufe, yanzu ba zai buɗe ba sai na sa password ko na sa thumbprint. So ya za a yi yanzu a yi accessing wannan information ɗin bayan wayan yana rufe? Shine ga inda kuke gani an sa emergency call, shi za ka yi clicking a cikin emergency call. So dai muka yi clicking, ga inda zai kai mu nan na emergency call kenan. Daga nan sama inda kuke ganin na yi circle da wannan blue, ga wani icon na mai nuna emergency, shi za ka yi clicking domin ka samu waɗannan lambobin da muka yi saving waɗanda za ka iya kira ko da wayan na rufe. Idan ka yi clicking wannan circle daga nan sama inda kuke gani na yi circle da wannan blue, kun ga ga waɗannan lambobin guda biyu waɗanda muka yi saving da Abba da Abdullahi Bala. Daga can sama gashi nan kun ga an sa IC emergency contact. So daga nan idan ka duk wanda ka yi selecting daga nan, automatically wayan za ta kira, duk da tana rufe amma za ta yi amfani da network ɗinka ta kira duk wanda ake buƙata. So idan muka yi clicking Abba misali, kun ga za ku ga kiran Abba ya shigo directly, yana ƙoƙarin ya kira shi numban Abba. To wannan kenan. Sai kuma wancan ɗayan shi kuma, idan muka koma baya gaba ɗaya wurin emergency call ɗin, za mu ga daga nan ƙasa shi kuma inda na yi circling da blue ɗin nan, shi kuma idan kamar ana son a ga wannan brief health information da ka yi saving, to shi ne daga nan ƙasa shi kuma gashi nan da na yi circling da blue. Shi kuma idan aka shiga nan, gashi ya nuna brief information ɗin da muka yi saving. Daga ƙasa kuma ya nuna contact ɗin da muka yi saving na mutum biyu. Ga yanayin health conditions da na sa healthy, allergy na sa none, blood type na sa O plus. Ga kuma sunana daga can sama ya saka. So wannan shine brief abin nan hanyar da ake bi domin a accessing information na mutum ko da wayan shi na rufe, ko kuma accessing a sunayen mutane na emergency calls da ya yi saving a jikin wayan shi. Da fatar wannan ya ilmantar. Na gode ƙwarai.
Ga waɗanda suka baƙi a wannan channel ɗin, su daure su danna wannan kalmar ta subscribe, sa'annan su danna ƙararrawar sanarwa.